Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna A Dalilin Kishiya, kashi na 49 na marubuciya Sakina Yazid, wanda ni Mama Anim nake karanto muku. Yana karasowa wajen Malam Bala ya taba kafaɗar shi ya ce, Malam Bala, ikon Allah. Ya dai? Idan shi yana kan tagar wadda shi ma Salim ya kai nashi duban wajen ya ce, faɗa ake yin labai, ya gara ka je ka raba kada a yi ɓatacciya. Na ya kirgale dariya ce, au, wai dama da na ji hayaniya na zata daga makota ne, ai babu abin da zan raba Malam Bala, su ci kansu sha bakin ruwa. Nan suka jiyo babba ya fashe da kuka, wanda fitowa yi daga bacci ya tara suna faɗan abin ya bashi tsoro ya fashe da kuka. Salim ne ya wuce, Malam Bala ya kama hanyar gate zai fita. Malam Bala ya riƙo hannun shi ya ce, ka ji fa kukan yan biyu, dan Allah kada ka fita ka bar da rigimar nan, ka je ko alhajin ne sai ka kira musu, idan aka yi kisan kai fa. Ya tsaki ya kama hanyar fala a daidai lokacin da kukan babba ya ƙara tsananta. Hanan tana taya shi har ya kusa zuwa ƙofar falon ya zaro wayar shi ya buɗe kyamara. Yana saka kafa a falon ya ɗaga wayar ya danna bidiyo yana faɗin, bari mutum ya samu na status. Kokawa suke yi tuburan kuma da yake babu mai kitso aka duka sun tsige dan kwalayen gashin kansu ya mimmiƙe kamar masu hauka. Kowace kai duka take tana huci, yayin da su kuma su Baffa da Hanan suna tsaye daga bakin ƙofar ɗakin umman su suna kuka. Cikin haki da ƙaraji Saura ta ce, sai na yi maganin koke da munafuka uwar taki. Zule ta ƙara kamo gashin kan Saura ta ce, ke kuma daga uwar taki har kakar taki duk gayyar munafukai. Ai kuwa iya karfinta ta dage ta tunkuɗa Zulaiha ta yi baya da ƙarfi sai da ta kusan zuwa wajen dining table, sannan ta kasa ta sa hannunta ta tokare ta faɗa kan hannun. Zafin da ta ji a hannun nata ne sa ta kwalla ƙara. Ta kama hannun ta riƙe bayan ta yi zaman yan bori a ƙasa. Ita kuma Sauda tana tsaye tana haki tana huci. Ta jiyo ta kalli Salim yayin da ita ma Zulayan ta kalle shi. Idanuwanta waɗanda suke cike da hawaye saboda yadda hannun da ta faɗa a kai yake mata zugi. Sun ji lokacin da Salim ɗin ya shigo, amma da yake dukkanin su hankalinsu na kan faɗa, babu wanda ta damu da shi. Sai a lokacin ya rufe kyamarar waya yana faɗin, yawwa, mutum ya samu na ɗorawa status. Mutane sai ka ce 'ya'yan jakai. Kafin su ce wani abu ya juya ya fice, sai jiyo rufe gate suka yi. Sauda ce ta kalli Zulaiha da take zaune riƙe da hannun ta ce, kaɗan kika gani, wallahi sai kin ba gidan nan tunda ba gidan ubanki ba ne. Sai ki zauna da yake ke gidan uban naki ne. Ta ba ta amsa tana mata kallon sama da ƙasa, hawayenta suna ƙara yawa saboda yadda hannunta yake mata raɗaɗi. Anan ta wuce ta kwashi yaranta ta shiga ɗaki ta rufe ƙofar ta bar Zulaiha nan tana ƙoƙarin tashi. Tana shiga ɗakin ta lallaɓa yaran ta ajiye, sannan ta shiga ban ɗaki ta gyara fuskarta da gashin kanta ta fito ta zauna. Dole ne yau abban ya san abin yi, don wallahi ta ba za ta zauna da munafuka ba. Gashi har an kai Zulaiha ta isa ta mare ta kuma ta zaki iyayenta. Zaman su ba zai yi tare ba, don haka in ba za ta fita daga gidan ba to sai dai ta koma ɓangaren momi su karata can. Har ya kama hanyar makaranta ba tare da ya gaya kowa ba, sai kuma ya kasa nutsuwa. Inda ya ga suna faɗa suna yagar junansu, kada su je su yi kisan kai. Tunda ita Saudan ma yaranta da suke tsaye suna ta kuka ma ba su sa ta fasa ba. Ya zaro wayar sai kira abban. Salim ya dai? Abba ya tambaya bayan ya amsa wayar. Abba, Umma Sauda fa faɗa suke ita da Zulaiha. Na dai fito na ba su na ce bari na faɗa maka kada su ji wa kan ciwo, tunda ba kowa a gidan, dan Bala ma ina fita ya fita. Subhanallahi, faɗa kuma har da jin ciwo Salim. Abba, kokawa suke yi fa sosai, ba sa ji ba sa gani. Kai yanzu ka tafi makarantar ne? Iya abba, ina hanya. To shikenan, bari na je gidan. Nan da nan ya tashi Lalo ya tuka shi suka nufi gidan. Yana shiga babu kowa a falon, amma yanda ya ga falon ya tabbatar masa faɗan aka yi. Fulullukan kujera duk ga su na wasa a ƙasa. An zame kafet ɗin, ita kuma kujera mai zaman mutum uku da yake a gabanta aka fara faɗan, ita ma an tura ta baya. Sannan gasan ta tebur shi ma an tura shi gefe an kifar da shi. Ga ɗan kwalaye guda biyu a wajen, wanda ko ba a faɗa mashi ba ya san ɗaya na Zulaiha ne ɗaya na Sauda. Ya jijjiga kai yana mamakin abin da zai haɗa su faɗa haka kamar wasu ƙananan yara, musamman ita Sauda. Daga ɗakin ta yake jiyo motsin yaran, don haka ya karasa ya buɗe ƙofar ya shiga. Tana kwanciyar gingina kan gado yayin da yaran ke wasan sa a tsakar ɗakin. Ta tashi zaune ta ce, sannu da zuwa. Yawwa, sannun ku, ya gajiya? Ta riga ta fahimci abin da yake nufi, don haka ta ƙara ɓata rai ta ɗauke kai. Ya ɗauki hannun wanda take ɗaga mishi hannu ta nemi shi gwaranci, ya ƙarasa gefen gadon ya zauna. Yanzu dan Allah me ya haɗa ki faɗa da Zulaiha?
Ta ƙara zumbura baki tana ta ƙoƙarin tokare ƙwallo da ta tara a kurmin idanta. Da ya gaba za ta bashi amsa ba ya ci gaba. Yanzu ke baki san kimar da Allah ya miki ba, zaki biyo Zulaiha har ta kai hannunta jikinki? Ko baki girme ta ba, ai aure ya kamata a ce ya ƙara miki kima. Ga yaranki suna kallo, me kike koya musu dan Allah? Ta ja tsaki ba nan taso ba, sai nan shi ma abban da yake waɗannan maganganun ya fara bata haushi. A fusace kafin ya magana ta ce zagi na fatai, ta zagi iyayena saboda tsabar raini. Haka kawai ta zage ki ko kuwa an yi wani abin kafin a yi zagin? Sai da ta murgura baki sannan ta bashi amsa. Kawai saboda ina tambaye ta dalilin da yasa ta kwasar min zance ta kai bici, kuma ina gaya mata bana so kada ta sake idan tana son zama da ni, shi na fa ta fara zagar min iyaye. Yanzu ya fahimci inda zancen ya samu asali, mamaki ya hana shi magana, ya tsaya kawai yana binta da kallo. Jin kaɗan ya ce irin wannan ai ba magana, sai ka bar mutum da halin shi, kai ɗin kuma ka kiyaye kawai. Ta harare shi, kana so ka ɗora min laifi kenan ko? A'a, babu wanda zan ɗora laifi tunda bana na akai, amma dai gaskiya ba ku kyauta ba, kuma kuna mata, ke kuma kina uwa, ai kun fi ƙarfin ku tsaya kuna kokawa. Ta share hawayen da ta gaji da tarewa ta miƙe sai tana faɗin zaman mu da ita ba zai yiwu ba gaskiya, ko dai ta tafi gidansu ko ta koma wajen momi, amma ni ba zan iya ba. Ta wuce ta shiga ban ɗaki ta bar shi a nan baki buɗe. Miƙewa shi ma ya bar mata yara a nan ya fice ya ja ƙofa. Yana zuwa tsakiyar falon ya kwala Zulaiha kira, ta fito riƙe da hannunta wanda ta faɗa a kai tana kuka sosai. Fuskar ta har ta yi ja. Kafin ta karaso inda yake cewa to saboda ku yi fitina ko makaranta baki samu kin fita ba ko kika zauna rashin kunya ko me ya haɗa ki da umman Nawara? Ta share hawaye tana shashsheka ta ce kan Suleiman lakca akai kuma ina ɗaki ta kira ni ta fara zagi na. Ya ja tsaki ya kau da kai saboda shi baya son ya ga ana kuka, musamman ƙaramin yaro ko mace. To kuma kukan me kike yi, ba kun yanda kuke so ba? Ta dafe hannun da yake ciwo ta ce hannuna ne yake ciwo. Ya matsa dan ya duba hannun ya ga har ya dan fara kumbura, ya kai hannu ya dan kama wajen, ta ja da baya tana ƙara. Jikinta har rawa yake tana faɗin ciwo yake sosai. Ban sani ba ko karyewa na yi. Ya ja tsaki ya matsa ya janyo kujerar dining table ya zauna ya zaro waya yana faɗin haka ake karayar, sai dai ko targaɗe ko ma ciki, bari mu ga ko za a samu mai gyaran targaɗe sai a kira ya duba ko a kai ki. Har ya daga waya zai kira Madu sai ya tuna shi da Lalo suka zo, don haka sai ya fito bakin gate ya tambayi Lalo ko ya san wajen mai gyaran targaɗe. Ai kuwa ya ce ya sani, ana iya kai mutum kuma idan ma ana so zai zo. Don haka abban ya ce Lalo ya je ya taho da shi. Kafin wani lokacin Lalo ya je ya dawo da mutumin, suka zauna a nan falo. Ya shiga ya sanar da Sauda cewa akwai mutum a falo zai duba Zulaiha. Sai a lokacin ma sannan ta Zulaiha ta samu matsala, ta tabe baki a ran ta ce Allah ya kara, in bata mayar da hankali ba ma har kafar zan karya mata, munafukar banza. Zulaiha ta fito ta zauna a gaban mai duba ta, yana kama hannun ta fara hawaye. Ya dago ya duba bai ce Alhaji ai ba targaɗe ba ne, gocewar kashi ce. Ina ga da ƙarfi sosai ta faɗa akan hannun, amma insha Allah yanzu a gyara. Kafin ƙarshen satin nan zaka ga yayi sauƙi da yarda Allah. Sai da mai gyaran kashin ya sa suka matsa bango ya sa Zulaiha a loko. Abba da Lalo ya ce su koma can wajen ko da za ta yi ƙoƙarin guduwa. Yana riƙe hannun kuwa ta fasa ihu, ya faki idan ta ya fusgi hannun sannan ya juya shi kamar mai ɗaure kusa har sai da kashin ya wata ƙara. Karkarwa kawai take yi tana hawaye saboda azabar zafi. Sannu kin ji, an gama insha Allah ya koma daidai. Ya ɗauko jakar shi da ya zo da ita ya zaro magani a yan roba ya shafa hannun, sannan ya kama hannun ya ɗaure da bandeji. Sannan ya mata tofi ya duba Abba. Alhaji an gama, sai jibi zan da kwanci hannun shikenan. Abba ya mishi godiya sallame shi ya ce da Lalo su jira shi a waje zai fito, sai su ajiye malam su koma kasuwa. Sai da ya samu Sauda a ɗaki ya ƙara bata baki yana jaddada mata kada ta sake su sake yin wani faɗan. Ya mata bayanin ciwon da Zulayan ta ji. Ya fito zai fice, Zulayan ce ta fito daga ɗaki ta ce Abba in an jima zan je bici. Me zaki je ki ana tsakiyar karatu kuma gashi malam ya ce jibi zai dawo ya kwance miki hannun. Ki bari kawai sai hannun ya warke ki aje. Haka ya fice ya bar ta ta koma ɗaki tana kuka. Kashe ta ake son yi ne? Gashi an gwarta mata hannu sannan kuma an ce kada ta je gida. Tana shiga ɗaki ta ɗauki waya ta kira ummanta, kafin ta amsa sallamar ta ta fashe da kuka. Ke lafiya haka, mutuwa aka yi ne? Umman suna wara ce ta yi min duka kuma ta gwarta min kashi. Sai ta ji wani bambara kwai ta ce ban gane ba fa. Me yake faruwa ne? Cikin muryar kuka ta bata labarin da abin da ya faru ta rufe da kuma na cewa ba zan zo gida, ya ce ba zan zo ba. Eh, ai gara ki zaman kenan.
Idan kika zo me zan ce wa ubanki? Kin san idan ya ji wannan labarin ma ba zai taɓa baki gaskiya ba, kuma cewa zai yi ni na saka ki. Ki yi haƙuri ki yi zaman ki, goben Allah ya kai mu sai na zo. Da haka ta samu ta lallaba ta akan ba sai ta zo gidan ba, dan ita a yanzu ma ta manta da damuwar mahaifinsu. Tun bayan karamar sallah da sati ɗaya Muntari ya tura aka kai kuɗin aurenta, wanda da ya ce abban ya karɓa, amma ya ce sai an kai biki wajen dangin ubanta. Yana ta ga mahaifin nata ya sako yana sauraron ta, ta yi zaton komai ya wuce. Ta share hawayenta ta yi kwafa, tabbas wannan faɗan bai ƙare ba, don kuwa sai ta rama. Idan har bata samu dama ta ji mata ciwo ba, to sai ta san gulmar da ta aka kore ta da gidan, tunda ba gidan ubanta ba ne da har take mata gori. Ranar da aka Zulaya ta yi na ɗaki don ko abinci bata fito ta ci ba, sai bayan 11 na dare da ta tabbatar kowa ya kwanta sannan ta fito ta shiga kicin ta samu abin da ta ci. Shi kuwa ba bayan ya dawo saka Sauda a gaba ya sake yi mata fada, yana nuna mata girman kuskuren da ta yi. Don haka kwana ta tana mitar yadda abba ya mayar da ita, kullum aka yi wani abu to ita ce mai laifi. Abu ɗaya ne yake bata nutsuwa idan ta tuna ta janyo wa Zulaya gocewar kashi. Gani take wannan ya isa dalilin da zai sa Zulaya ta ji tsoron sake yi mata gulma. Yadda suka kwana zukatansu da damuwa haka ita ma Sa'a ta kwana. Wannan labarin da Zulaya ta bata ya ɗaga mata hankali. Fada har da gota kashi, ita Saudan nan wai wace irin yar daba ce ne. Da ya auro ta tunani take za su sami yadda suke so, amma yanzu gani ma take yi gara rabu da wannan karaman mara hankalin. Mata san abin da zai sa a koro mata Zulaya, domin muddin ta dawo to mahaifinta ba zai bari ta karasa karatun ba, zai ba Muntari dama a karasa magana a daura aure. Tunda shi ma Muntari tunda ya kawo kuɗi yake cewa Zulayan ya shirya, ita ce take dakatar da shi tana nuna mishi ta fi son ta gama karatunta. Ba ta jin za ta iya haɗa aure, haihuwa da karatu, dan yadda ta ga Sauda tana wahala ita ta san ba za ta iya ba. Dan haka dole gobe ta je ta ba yayan haƙuri. In ya so daga baya za ta san yadda za a yi, dan sai ta gyara wannan Saudan zama. Haka ta kwana tana tufka da warwara. Tun ƙarfe 6 na safe ta kama hanya, ta fi so ta je ta samu abban a gida, don haka kafin ƙarfe 8 tana bakin gate ɗin gidan. Dawowarsa kenan da kai yara makaranta, yana ƙoƙarin fitowa daga mota, ta turo gate ta shigo. Har wajen shi ta karasa yana ƙoƙarin kulle motar. A'a, Sa'a ke ce da sassafen nan? Iya ya fita za ka yi ne? A'a, dawowa ne daga kai yara makaranta, shigo mu je ciki. Ya wuce tana biye da shi suka shiga falon Sauda suka zauna. Babu kowa a falon da yake lakca ɗin ƙarfe 9 ce da ita. Don haka tana ɗaki tana shiryawa. Anan ya zauna a falon suka gaisa da Sa'a kafin ya tambaye ta dalilin zuwan ta ce, yaya zuwa ne dama na baka haƙuri kai da umman su Nawara. Na ji abin da suka yi ita da yan rukon tata. Ya gyara zama ya jingina da kujerar dan bai yi zaton Sa'a za ta bayar da haƙuri ba. Ya yi zaton zuwa ta yi a ci gaba da rigima. Ai da ma kin yi zaman ki, aikin yarinta suka yi da rashin hankali, amma insha Allah komai ya wuce. Ni ban san me yake damun Zulaya ba, ita kuma umman Nawara da ta gaya min tana mata wani abin ba daidai ba, ai da tun na ɗauki mataki a kai. Ta buɗo ƙofar ɗaki ta fito ta shirya tsafa nan da babba suna biye da ita. Ta ɗan yi tiris da ta gasa kafin ta ƙaraso. Ko bata ce komai ba ta san abin da ya kata, don haka a shirye take. Tana ta wani yatsu ne fuska ta amsa gaisuwar sa. Ta shige ɗakin abban don ta ɗauko kuɗin makaranta da ya saba ajiye mata duk safiya akan durowar ɗakin. Ta fito ba tare da ta ce da su komai ba, ta nufi ƙofa za ta fice. Abban ne ya ce ki zo, Sa'a tana son ganin ki. Bata amsa ba ta da ta zauna kusa da abban. Sa'an ta haɗiye malolin takaicin da ya tokare mata a makogwaro ta ce zuwa ne dama umman Nawara na baku haƙuri. Zulaya ta faɗa min abin da ya faru na rashin hankali. To don Allah je a yi haƙuri, yaro dama shi sai haƙuri. Kuma ita ma na yi mata faɗa, insha Allah ba za a sake ba. Ta wani zumbura baki ta kawar da kai ta ce Allah ya sauke. Ta duba abban ta ce bari na je na tafi. In ba haka ba kafin na kai yara gidan umma sai na makara. To sai kin dawo. Ta miƙe ta fice ba tare da ta sake duban sa'an ba. Tabbas ya ja haushin yadda ta banzatar da uwar tashi, amma baya so ya ja maganar yanzu don ita ma Sa'a tana iya jan fitina. Insha Allah in ya dawo dole ya mata magana. Suka nan taɓa hira da Sa'an ta ce za ta tafi. Ya shiga ɗaki ya fito da kuɗi ₦5,000 ba ta ce ta yi kuɗin mota. Ya nuna mata ɗakin Zulayan yana faɗin ki shiga, Zulayan tana ciki. Kya ƙara ja mata kunne don ita ma Sauda sai da ne mata faɗa don kada su sake. Ta tura ƙofa ta shige ɗakin, shi ma ya shige nashi ɗakin. Haka ta saka Zulaya gaba tana jaddada mata muhimmancin zamanta a gidan. Ki lallaba ki ƙarasa karatun ki anan. Dan kin ga yanzu mahaifinku ko ce fa nema sai na yi ciko sannan yake isa.
Suturar da kike sakawa nan duk ba za mu samu a can ba. Ki lallaba zuwa ki gama karatun ki, ayi maganar bikin ki a nan dan mu samu yayin yayi miki kayan aure irin na birni. Tunda in kika koma can kin ga sai dai ya ba mu gudunmawa. Idan kuwa kina nan sai mu danka mishi wuka da nama mu koma cikin yan gayya. Wannan tsarin yayi mata ita ma ko nan ta fita kunyar kawaye. Gashi kuma gidan mai mata za ta je, ba ta so a yi mata kayan da ba su da kyau. Na haka ta haɗiye duk wani fushin nata ta sake da marar zaman gidan. Kafin abban ya fito suka yi sallama da sa'an. Ta raka ta bakin titi ta hau mota ta tafi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim da ke cewa ai saurari lafiya.